Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci ga mahimman labaran duniya na wannan lokaci. A gobe Litinin ne ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya ke shirin tsunduma yajin aikin gama gari, yayin da Afirka ta Kudu bayan zaɓe da gudanar jam'iyyar ANC mai mulki a ƙasar tsawon shekaru 30 ta kasa samun rinjaye a wannan zaɓen 'yan majalisu. A yau Lahadi ne kuma ɗan wasan Faransa mai shekaru 25 Kylian Mbappe sanya hannu a sabuwar kwantiragi da ƙungiyar Real Madrid ta Spain. Ta gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musamman da tarayyar Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana damuwarsa da bacin rai biyo bayan kisan da aka yi wa sojoji a garin Aba da ke jihar Abia kwanaki 2 da suka gabata. Shugaban Najeriya ya nadamar cewa harin ya faru ne watanni 2 bayan na Okuama a jihar Delta. Ya gargaɗi masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, IPOB kenan, da ke bikin ranar Biafra a lokacin da aka kai harin, cewa gwamnatinsa ba za ta zauna ta zuba ido tana kallon suna aikata irin waɗannan laifuka da ke a matsayin cin amanar ƙasa. Shugaban Najeriya ya ɗau alkawalin ganin doka ta yi aiki, domin a cewarsa bai dace ba su ɓata gari su dinga afkawa jami'an gwamnati. A gobe Litinin ne ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya ke shirin tsunduma yajin aikin gama gari, wanda ga duka alamu zai jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali tun daga gobe Litinin. Wannan yajin aikin gama gari zai janyo katsewar wutar lantarki a faɗin ƙasar, ƙarancin man fetur da ƙarancin sufuri, musamman a wasu manyan biranen ƙasar. Wasu 'yan bindiga da suka tsallaka kan iyakar Najeriya zuwa Nijar sun kashe jami'ai uku da wani mai ma'aikaci da ke yi masa rakiya cikin makon nan a kudu maso yammacin Nijar. Rahotanni na nuni cewa maharan sun kai hari ne kan wata mota inda suka kashe mutanen huɗu, in ji rundunar tsaron ƙasar, ba tare da bayyana waɗanda abin ya shafa ba. An ce maharan daga nan sun koma Najeriya. Mazauna yankin sun ce mutanen huɗu sun ziyarci Difa, yankin da ya sha fama da munanan hare-haren 'yan Boko Haram kama daga shekara ta 2015. Jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu tsawon shekaru 30 ta kasa samun rinjaye a zaɓen majalisar dokokin ƙasar da ya gudana a wannan makon. Jam'iyyar a yau Lahadi ta tabbatar da aniyarta na fara tattauna da wasu jam'iyyun siyasa da nufin kulla kawance da zai bayar da damar kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Sakataren janar jam'iyyar ta ANC Fikile Mbalula ya bayyana cewa jam'iyyar ta ANC ta ƙudiri aniyar kafa gwamnati za ta nuna da kuma kare muradan al'ummar ƙasar, wadda ta tsaya tsayin daka da kuma za ta iya gudanar da mulki yadda ya kamata. Sakamakon zaɓen daga hukumar zaɓen ƙasar da yana bayyana cewa jam'iyyar ta ANC ta samu kashi 40.2 cikin 100 na ƙuri'u da aka kaɗa. Yayin da ake fuskantar karuwar har-hare a mashigin tekun Aden, ƙungiyar Tarayyar Turai na neman ƙasar Kenya da gudanar da shari'ar 'yan fashin teku da aka kama a cikin waɗannan wurare kenan ko saman teku na ƙasa da ƙasa. A wata sanarwa daga shugaban sashen kula da harkokin tashar jiragen ruwa na Kenya, dukkan ayyukan da ke barazana ga rayuwa da 'yancin zirga-zirga na jama'a dole ne a magance shi. Henriette Gegiyar, jakadiyar Tarayyar Turai a Nairobi, tana mai jaddada goyon bayanta ga shirin da aka yi wa suna Operation Atalanta, shirin yaƙi da 'yan fashin teku na Tarayyar Turai a gabar tekun Somaliya. Jakadiyar ta bayyana cewa bai dace ba a ci gaba da tsare 'yan fashin da aka kama ba tare da an gabatar da su gaban kuli'a ba. Ana sauraron labaran daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Akalla ma'aikatan zaɓe 33 ne a Indiya suka mutu sakamakon zafi a ranar ƙarshe na zaɓen ƙasar jiya Asabar a jihar Uttar Pradesh da ke arewacin ƙasar ta Indiya, kamar yadda wani jami'in zaɓe ya tabbatar. Hukumi sun sanar da ware kuɗi a matsayin diya, inda za a biyan diyar kuɗi na rufi miliyan 1.500, kwatankwacin dala 18,000, ga iyalan waɗanda suka mutu. A yau Lahadi ne 'yan ƙasar Mexico kusan miliyan 100 suka kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ke a matsayin zakaran gwajin dafi, musamman ma ga 'yan siyasa a wannan ƙasa da ta yi ƙaurin suna wajen zaɓe, inda kuma aka kashe akalla 'yan takara 31 tun farkon yaƙin neman zaɓe. A ƙarshen wannan zaɓe dai ya kamata a zaɓi mace a matsayin shugabar ƙasar. A wannan zaɓe na ƙasar ta Mexico, 'yan takara uku ne ke neman kujerar shugabancin ƙasar da suka haɗa da mata biyu da ke kan gaba, akwai Xochitl Galvez ɓangaren dama da Claudia Sheinbaum daga ɓangaren hagun, sai tsohon magajin garin Mexico. Hukumomin Faransa na a shirye na ganin sun yi aiki da zaɓin al'ummar New Caledonia. Kalaman Firaminista Gabriel Attal a wata tashar talabijin na ƙasar Kalaman da ke zuwa 'yan lokuta bayan isar kayayyakin zaɓen wakilan Turai a yankin. Duk da bore da tarzoma na mutanen yankin, hukumomin Faransa sun aiki da kayayyakin zaɓe na wakilan Turai na ranar 9 ga watan da muke cikin sa. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a yau Lahadi ne dan wasan Faransa mai shekaru 25 Kylian Mbappe ya sanya hannu a sabuwar kwantiragi da ƙungiyar Real Madrid ta Spain. Mbappe zai samu alawus ɗinsa alawus a matsayin sa hannu na fiye da euro miliyan 100, adadin da ke nuna irin darajar dan wasan a kasuwar ƙwallo. A farkon makon nan dai ne ake kyauta zaton ƙungiyar ta Real Madrid za ta sanar da zuwan dan wasan a hukumance, ko dai Litinin ko Talata, kuma ana kyauta zaton gabatar da shi a ranar Alhamis a birnin Madrid. Mu shiga shirinmu na gaba.
Wasu daga cikin labaran da Mu Zagaye Duniya ya waiwaya a wannan karan sun hada da cikar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu shekara guda kan karagar mulki. Za kuma a ji yadda asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai da karuwar cin zarafi da take hakkin ƙananan yaran a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. A Afirka ta Kudu kuwa, jam'iyya mai mulki wato ANC ce ta kama hanyar rasa rinjaye na tsawon shekaru 30 da take riƙe da shi a zauren majalisar dokokin ƙasar. Ƙasashen Ireland da Norway da kuma Spain sun kafa tarihi wajen amincewa da yankin Palestino a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. A ranar Larabar da ta gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya cika shekara guda kan karagar mulki. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin shugaba Tinubu ke shan caccaka kan gashin kumar da 'yan Najeriya da dama ke ganin tana yi musu da gangan. Kan haka ne, editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yada labarai, wato Malam Abdulaziz Abdulaziz, kan batutuwa da dama da suka ƙunshi tattalin arziki da noma da tsaro da darajar naira da kuma kuncin rayuwa.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, shugaban kasa ya alkawarin cewa zai samar da tsaron da manoma ke buƙata domin komawa gonakinsu. Me gwamnati ke yi wajen cika alkawarin da ta yi?
To, ina mai tabbatar maka da cewa manyan hukumomin tsaro ba a zaune suke ba, suna aiki tukuru domin ganin cewa an samu kwanciyar hankali, an samu komawa wato gonaki domin a samu a yi noma. A ko jiya jiya ɗin nan muna magana da wasu manyan jami'an gwamnati da suke a fannin tsaro, kuma wana yin wannan magana ɗin ta cewa ga damuna ta zo, kuma alhamdulillahi ana ganin canji, domin kusan a yanzu in banda kamar matsaloli da har yanzu ake samu a irin jihar Katsina da wasu bangarori na jihar Zamfara, za ka ga cewa yawanci matsalolin gaskiya sun ragu in ana magana ta gaskiya ne. Kamar yanzu nan gefe-gefen Abuja wanda da aka yi ta samun matsala, zuwa cikin jihar Niger, zuwa Kaduna, ba za ka kwatanta matsalar tsaro yanzu da yadda take a baya ba. Kuma wa'annan wurare ne da su ma ana noma sosai a wa'annan yankunan, kuma mutane sun koma. Insha Allahu, da yarda Allah, ba za a gushe ba wajen ƙoƙarin ganin cewa wannan damunar, musamman yadda ka faɗa ɗin nan, a tsada abincin nan ta bana ba ta yi kowa daɗi ba, kuma ba za a bari ta kasance ba. Da insha Allah gwamnati tana yin iya bakin ƙoƙarinta ta ga cewa an warware wannan matsalar, manoma sun yi noma kuma an tallafe su. Yanzu haka akwai taki. Ɗazun nan ba a wuce awa 2 ba nake magana da ministan gona a haɗa wajen taro akan maganar taki da Babban Bankin Najeriya ya basu, wanda ya ce ana raba shi, har an fara rabawa ga jihohi, kuma zai kai ko ina da yarda Allah.
Shi kansa shugaban kasa da bakinsa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya ce kada mutane su ji tausayinsa saboda wannan aiki ne da ya nema kuma ya samu dangane da cire tallafin mai da irin matsalolin da ya haifar ga 'yan Najeriya. Sai jama'a da dama na cewa kamar dama bai shimfiɗa wani tsari a ƙasa wadda zai sauƙaƙa wa mutane ko 'yan Najeriya raɗaɗin ɗaukar wannan mataki ba.
To, ka san yanayin da aka zo nan bara iwar haka, Najeriya tana cikin wani yanayi, ya zama na cewa masu ba da bashi ma na ƙasashen waje, manyan kafofin ba da lamuni na duniya, ba sa ma son su ji maganar Najeriya, ba sa ma son ba mu rance. Ya zama na cewa jihohi da yawa a Najeriya ba sa iya biyan albashi, wasu sun ci bashi. Ya zama na cewa kuɗin shigar gwamnatin tarayya, ko kuma in ce gwamnatoci gaba ɗaya a kowane mataki, ya yi ƙasa matuƙa da gaske. Wanda idan da ba dan an sauri an ɗauki wannan matakin ba, da watakila yanzu wata magana muke daban, da watakila kada ka ji ana maganar rage ma'aikata da sauransu, saboda ba za a iya wato biyan albashi.
A ƙarshe, wannan albishir za ka yi wa 'yan Najeriya nan gaba, abubuwan da wannan gwamnati za ta yi domin inganta rayuwar talaka?
To, na farko dai shine zan ce mu sani cewa muna da shugaba wanda kunnuwan shi a buɗe yake, yana sauraron duk abin da yake faruwa a ƙasa, kuma yana da matuƙar kishi da tausayin talaka. Na farko, ka ga magana aikin noma ɗin nan, an yi na noman rani, yanzu haka za an fara na damuna. Taimakon da gwamnati za ta bayar ta ga cewa an faɗaɗa noma, an kuma inganta shi, sannan an samu kayayyakin noma ɗin ga masu ƙaramin ƙarfi.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, mun gode sosai da wannan dama.
To, ina godiya ƙwarai da gaske, ni ma Allah ya taimaka.
Tattaunawa kenan tsakanin Bashir Ibrahim Idris da kuma mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yada labarai, Malam Abdulaziz Aziz. To duk da cewa ta ci karo da ɗimbin matsaloli da suka hada da na tsaro da kuma tsadar rayuwa, gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu na ci gaba da bugun ƙirji game da ikirarin kashe kusan naira biliyan 400 domin bunƙasa noma kaɗai a shekara guda da ta shafe tana jagoranci. Kamar dai yadda za a ji cikin wannan rahoto da wakilinmu Muhammadu Kabiru Yusuf ya aiko mana daga Abuja.
Ministan harkokin noma ne ya bayyana yawan
Iri da kayan feshi duka, musamman manoman alkama a jihohi guda 15 na arewacin Najeriya. Na biyu kuma, cikin 'yan kwanakin nan ne mai girma ministan gona ya ba dukkan jihohin Najeriya taki kyauta, su ma za su je su haɗa da nasu su ba manoma kyauta domin a inganta noma. Saboda haka wannan lissafin na iya faruwa haka.
Sai dai shugaban ƙungiyar manoman shinkafar jihar Kebbi, Ali Sahabi, cewa yake su kan ba su ga ko sisi ba.
Amma dai kana magana wannan shekara da wannan gwamnati ta yi tana mulki, to gaskiya ni dai tamu ƙungiya ban san an ba ta wani kuɗi ba. Don dai abin da ke kallo da a ce an ba da wannan kuɗin da ake magana, to da an ga abinci a kasuwa kuma ya rage tsada. Amma ka zagaya ka gani shi haka na faruwa.
A nasa ɓangaren, Dr. Jazuli Wuci, malami a ɗaya daga cikin kwalejojin da ke koyar da aikin noma a jihar Kano, cewa ya yi akwai fannoni da dama da gwamnatin za ta iya yin amfani da kuɗaɗen, ba wasu ta bawa ƙungiyoyin manoma ba.
Akwai kuɗi da za a sa ta harkar da bincike akan harkar noma. Akwai kuɗi da za a sa ta harkar samar da iri da sauran abubuwan da noman yake da buƙata da kiwo. Saboda haka wancan kuɗi da ya faɗa a dunkule ne.
Talakawa dai na ɗanɗana kuɗarsu sakamakon tsadar da abinci ke yi a Najeriya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To yanzu kuma shirin zai faɗaɗa zuwa yankin Sahel, inda cikin makon da ya ƙare asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi kakkausar suka game da karuwar cin zarafi da take hakkin ƙananan yaran a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar sakamakon ta'azzarar ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Azima Bashir Aminu ce ta kawo mana rahoton.
UNICEF ta ce an samu karuwar cin zarafin yara a ƙasashen na Sahel uku da kashi 70 daidai lokacin da ayyukan ta'addancin kungiyoyi masu ikirarin jihadi da sauran masu riƙe da makamai ke ci gaba da ta'azzara a yankin. Dukkanin ƙasashen uku na Mali da Burkina Faso da kuma Niger na ƙarƙashin mulkin soja ne bayan juyin mulkin da suka fara fuskanta tun daga shekarar 2020, inda yanzu haka fararen hula ke ci gaba da ɗanɗana kudarsa a hannun mayaƙan 'yan ta'adda, yayin da Mali a ɓangare guda ke kuma fuskantar barazanar 'yan aware. Cikin watanni ukun ƙarshen 2023, daraktan shiya ta UNICEF Gilles Bagnino ta ce an fuskanci mafi kololuwar cin zarafin ƙananan yara a ƙasashen uku, ciki har da tilasta musu ɗaukar makamai don yaƙi a ƙarƙashin ƙungiyoyin 'yan ta'addan baya ga yi musu kisan gilla. A cewar jami'ar, ko shakka babu za a samu lafawar ayyukan ta'addanci a Sahel muddin aka bayar da cikakkiyar kariya ga ƙananan yara, lura da cewa da su ne ake amfani wajen aikata kaso mai yawa na ta'addancin yankin.
To daga batun tsaro a Sahel sai takun sakar Nijar da kuma jamhuriyar Benin, wadda ke ci gaba da shafar tattalin arzikin 'yan ƙasashen biyu sakamakon rufewa juna iyakoki da mahukuntan ƙasashen suka yi, lamarin da ya ritsa da ɗimbin mutanen da suka saba kai kawo domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum. A baya dai, duk da cewa iyakar ta kasance a rufe, ana baiwa matafiya damar yin amfani da ƙananan jiragen ruwa domin zirga-zirga. Sai dai a yanzu hakan ba zai yiwu ba. Abdulrazak Abubakar direba ne da ke zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu.
Gaskiya bakin ruwa da kawadi akwai wahala. Iyakan mutane iyakan wahala na suna nan na zube. Saboda ni ma abin ya rutsa da ni. Ba a bari a ƙetara da abinci. Yanzu ba abinci ba, ko kasuwa kace ka ɗauko saku zaka zakkuwa gari, in ka gamu da ma'aikaci amshewa na shi kai da kai da motan duka a kai can kwamshiriya a dike ka. Abin da muke kira da magabata su tausaya mu talakawa. A ce ba shiga ba hita.
Malabil da Gaya kuma da suke da juna. Ana nan akwai mutum shiya da mata Gaya, shiya da mata Malabil, ake yanzu in shiya Gaya bai zakkuwa Malabil, ko in shiya Malabil bai zakkuwa Gaya, kaga abin akwai matsala. Muna fata a sasanta, su tausaya ma jama'a, su dibi mutane su tausaya musu saboda Allah. Mutane su wahala sosai. Dan yanzu da nan na an ka ce ka ketara ka tafi Gaya jidali na, saboda sun ce in sun ga mutum bakin ruwa ana halbe shi. To kaga ce na ba magana zuwa bakin ruwa.
To yanzu kuma sai kudancin Afirka, inda jam'iyya mai mulkin Afirka ta Kudu wato ANC ta kama hanyar rasa rinjaye na tsawon shekaru 30 da take da shi a zauren majalisar dokokin ƙasar. Lamarin da ke nuna yiwuwar jam'iyyar wadda ta kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata sai ta shiga haɗaka a karon farko. Michael Kuduson ne haɗa mana rahoto a kai.
A yayin da ya zuwa yanzu aka ƙirga fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa, jam'iyyar ANC mai mulki tana kan gaba da kashi 42 na ilahirin ƙuri'un kwanaki 2 bayan da aka gudanar da babban zaɓe a ƙasar, wanda ka iya jefa jam'iyyar mai mulki cikin yanayi na gagarumin ƙalubale. Jam'iyyar Democratic Alliance na binta da kashi 25, sai Economic Freedom Fighters EFF da kuma jam'iyyar Umkhonto we Sizwe MK ta tsohon shugaban Afirka ta Kudu, waɗanda suka yi kankankan da kashi 9 kowanne. Idan jam'iyyar ANC ta gasa samun kashi 50 na ƙuri'un da aka kaɗa, zai zame mata tilasta kulla haɗaka da sauran jam'iyyu don kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Zaben abokiyar ƙawancen zai ta'allaka ne ga irin goyon bayan da take buƙata don samun kashi 50 ɗin. ANC ta lashe dukkanin manyan zabukan da aka gudanar a ƙasar tun bayan mulkin wariya na Apartheid a shekarar 1994, inda Nelson Mandela ya kasance bakar fata na farko da ya zama shugaban ƙasar. Ana sa ran samun sakamakon ƙarshe na wannan zaɓe nan da kwanaki 3.
To mako na gab da karkarewa shugabannin ƙasashen Afirka suka buƙaci manyan ƙasashen duniya da su sake yin nazari game da tsarin da ake bi wajen baiwa ƙasashen nahiyar su bashi, domin a cewar su tsarin da ake bi wajen bayar da rancen na taka rawa matuƙa wajen daƙile ci gaban ƙasashen. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin taron shugabannin ƙasashen Afirka ƙarƙashin kulawar Bankin Raya Ƙasashen Afirka AFDB a birnin Nairobi, shugabannin sun koka ƙwarai game da ƙa'idojin da ake shimfiɗawa wajen ba su bashi da hanyoyin da ake bi wajen biya. Ko da yake bayani, shugaban bankin Akinwumi Adesina yayin taron ya ce shekarar da ta gabata ƙasashen Afirka sun samu ci baya ƙwarai a fannin tattalin arziki, kuma wannan na da alaƙa da irin bashin da suke ciyowa da kuma ƙa'idojin da ake shimfiɗawa wajen tilasta musu biyan bashi mai tsauri. Taron wanda ya ƙunshi dan kwarya-kwarya bikin cikar bankin shekaru 60 ya kuma duba hanyoyin da ya kamata a bi wajen haɓaka fannin noma a Afirka da nufin sauƙaƙawa ƙasashen karɓar bashi barkatai. Yayin taron ƙasashen sun kuma buƙaci a kawo ƙarshen yadda ake yanke hukunci a duniya ba tare da jin ra'ayin nahiyar Afirka ba. Akwai buƙatar a sake nazari game da yadda duniya ke mu'amalantar nahiyar Afirka idan aka yi la'akari da yadda jama'a ke karuwa da kuma ibtila'i na mahaukaciyar guguwa da ambaliyar ruwa ke afkawa nahiyar akai-akai, in ji mahalarta taron.
To daga batun tattalin arziki sai na sauyin yanayi da kuma muhalli a nahiyar Afirkan, inda aka shafe watanni da dama ana fama da matsalolin tasirin sauyin na yanayi game da guguwar El Nino a gabashin Afirka. Lamarin da ake ganin ya yi tasiri wajen saukar mamakon ruwan sama a wasu ƙasashen yankin. Hasarar rayuka da salwantar dukiya mai tarin yawa kuma suka biyo bayan hakan, kamar yadda za a ji cikin rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Dama dai masana sun yi gargaɗi game da irin ɓarnar da guguwar ta El Nino za ta yi a ƙasashe daban-daban da guguwar ta yi kamari ta haifar musu da sabbin ƙalubale da yanzu haka al'ummar ƙasashen ke cikin wani yanayi. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da Kenya da kuma kudancin Zambia sun nuna yadda aka yi fama da ambaliyar ruwa sakamakon mamakon ruwan sama ba ƙaƙƙautawa. A baya-bayan nan dai ma'aikatar jinƙan jama'a a lardin Tanganyika da ke Congo ta bayyana cewa tana shirye-shiryen sake ginawa waɗanda suka rasa matsugunansu gidaje. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan ya bayyana cewa a birnin Kalemie da ke yankin Tanganyika kawai sama da gidaje 2,280 ne suka ruguje sakamakon mamakon ruwan sama ba ƙaƙƙautawa.
To yanzu kuma sai Turai, inda a ranar Talatar da ta gabata ƙasashen Ireland da Spain da kuma Norway suka kafa tarihi na amincewa da yankin Falasɗinu a matsayin ƙasa mai 'yanci, kamar yadda suka yi alkawarin aiwatarwa a baya.
Domin a cewar su hakan ne kawai zai warware rikicin Isra'ila da Falasɗinawa, lamarin da ya addabi yankin Gabas ta Tsakiya. A yayin da ake ci gaba da tsokaci kan matakin ƙasashen uku ne kuma, wani abu da ya fito fili shine saɓanin da ake samu tsakanin wasu ƙasashen Turai da Amurka, waɗanda a baya suke yi mata biyayya idanu rufe. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da ke Jami'ar Bayero a Kano, ga kuma tsokacin da ya mana.
To, bambanci da ake gani tsakanin ƙasashen EU da Amerika akan matsaya.